الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Bayan wannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya gatanta mu da ita a duniya, kuma sallama ce ta 'yan aljanna. Allah ya sa muna daga cikin 'yan aljanna, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ya cancanta da bauta, domin shi ya halitta, shi yake kulawa da halittarsa, yake arzuta halittarsa, yake musu karamci da dukkanin abin da suke buƙata. Da ya ƙara haɗa mu a wani sabon shiri na hanyar sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Shiri wanda yake ƙoƙarin ya riƙe hannayenmu ya tafi da mu tiryan-tiryan zuwa ga hanyar da za mu san Ubangijinmu, mu so shi da gaske, mu ji tsoronsa da gaske, mu yi masa biyayya ta hanyar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kamar yadda kuka sani masu sauraro, muna cikin magana ne, ko in ce mun hau kan hanya da izinin Allah ɗoɗar, wacce ita ce mafi girman hanyar da za ta sanar da mu mahaliccinmu, wato hanyar saninsa ta hanyar sunayensa da siffofinsa, don mu san waye mahaliccinmu, yaya mahaliccinmu yake. Ma'ana mutum ya san ya waye mahaliccinsa saboda ya miƙe ƙafa, ya amfana, ya amfanu, ya yi farin ciki, ya ni'imtu da alkhairan mahaliccinsa, kuma ya kusance shi, saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda mutum zai so sama da komai. To satin da ya wuce mun tsaya akan sunan Allah Al-Ghani da kuma ɗan bayanin da ya sawwaƙa da kuma yadda mutum zai yi ibada da shi, ibada ta ɓangaren mutum ya bautata wa Allah da sanin wannan suna da imani da shi, sannan kuma yi ibada ta roƙo, ya wato ya roƙi Allah abin da yake so da wannan suna. To yau kuma insha Allah sunan da zamu tashi shine sunan Allah tsarkakakken suna Al-Mu'ti. Kamar yadda muka sani, imani da sunayen Allah suna da rukunai. Akwai rukuni, sai mutum ya kawo rukunansu tukunna imaninsa da sunayen ko imaninsa da sunan kowane suna specifically, sai mutum ya kawo wannan rukunin tukunna zai zama imaninsa da wannan suna na gaske ne. Kamar yadda kuka sani, a kullum nake maimaitawa, rukuni na farko mutum ya yi imani da sunan, na biyu ya imani da ma'anarsa, sannan na uku ya imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwar wannan siffa da suna a ban ƙasa. To wannan suna na Allah Al-Mu'ti, rukuni na farko da ya wajaba a kanmu mu gabatar shine mu imani da shi. Wannan suna bai zo a cikin Alƙur'ani ba, Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala bai ambaci kansa da wannan suna cikin Alƙur'ani ba, amma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam ya ambace shi da wannan suna a cikin hadisinsa. Kamar yadda bayani ya gabata, sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa ba a samun su a ko'ina sai a tushe guda biyu. Imman a Alƙur'ani, imman a hadisan Annabi alaihi salatu wasalam. Idan ya zo a Alƙur'ani, wajibin musulmi ya imani da shi, haka idan ya zo a hadisan Annabi alaihi salatu wasalam, wajibin musulmi ya imani da shi. Babu wani tushe na uku. Daga Alƙur'ani sai maganganun Annabi alaihi salatu wasalam, anan ake samun sunayen Allah da sifofinsa. Ba wani mahaluki da ya isa ya ambaci Allah da wani suna in ba annabinsa Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka wannan suna al-Mu'ti bai zo a cikin Alƙur'ani ba, amma Annabi alaihi salatu wasallam ya ambace shi a hadisinsa. Hadisin Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah ya nufinsa da alkhairi, yufaqihuhu fid din, zai fahimtar da shi addini. Sai ce wallahu al-mu'ti, Allah shine mu'ti, wa ana al-qasim, ni kuma al-qasim. To, don haka kasancewar Annabi alaihi salatu wasalam ya ambaci mahaliccinsa da wannan suna, don haka wannan suna yana daga cikin sunayen Allah mafiya kyau, yana cikin jerin sunayen Allah subhanahu ta'ala mafiya kyau. To ma'anar wannan suna, kuma mu tafi ga rukuni na biyu, ma'anar wannan suna shine al-mu'ti, mai bayarwa. Da haka a hadisin abin da Annabi alaihi salatu wasallam ke nufi shine wallahu al-mu'ti, Allah shine mai bayarwa, wa ana al-qasim, ni kuma mai rabawa. Da haka ma'anar wannan suna na Allah subhanahu ta'ala shine mai bayarwa, afwan. To idan muka tafi ga bayyana menene sunan Allah subhanahu ta'ala al-mu'ti yake nufi, shine abin da yake nufi Allah Ubangijinmu shine wanda yake bayarwa, bayarwa ta haƙiƙa. Wato duk abin da ya zo hannun bawa ko duk abin da ya kasance tare da bawa, asali Allah subhanahu ta'ala shi wannan bayar, shi wannan kyautar shi ya bayar. Da haka daga cikin addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake yaban mahaliccinsa da kalmomi, yake tabbatar masa da ayyukansa, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana cewa Allahumma, ya abin bauta, la mani'a lima a'taita, babu mai hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ta, kuma babu mai bayar da abin da ka hana. To kun ga kenan al'asal Allah subhanahu ta'ala duk wani abu da mutum ya gani shi kaɗai ya ba da shi, sai dai kawai ya biyo ta hanyar wani bawa. Allah huwal mu'ti. To irin kyautar Allah subhanahu wa ta'ala, kyautar Allah ita mai faɗi ce, ba ta da haddi, ma'ana ba ta da iyaka. Kawai a saki kyautar Allah subhanallahi wasi'a ce jiddan. Allah subhanahu wa ta'ala yana bayar da abin da ya so ga bayinsa a duniya, wato yi wa bayinsa kyauta, ya ba su abubuwan da suke so, wanda suka roƙa da wanda ba su roƙa ba. Kullum muna ganin wannan.
Allah subhanahu ta'ala yana irin wannan baiwar, yana irin ba wannan kyautar ga kafiri, yana kyautar ga mumini. Babu ma'ana, ba specifying, kowa yana iya bawa kyautarsa. A cikin ina? A cikin duniya. A duniya idan Allah subhanahu ta'ala ya rubuta yanda ya bawa kafiri haka zai ba mumini, ko ma na kafirin ya fi na muminin yawa, ko na muminin ya fi na kafirin yawa, ɓangaren bayarwarsa kenan. Amma a lahira, a nan ake specifying. A lahira ba wanda ya isa ya rabauta da wani abu da Allah yake bayarwa, wallahi sai mai imani. Da ka babu abin da mutum ya kamata ya fafutuka akan ya samu ya tabbati ya zama na gaskiya kamar imani. Allah subhanahu wa ta'ala da kyautarsa da fadalarsa baya ba wa kowa a lahira sai mumini, wanda suka yarda da shi, suka gaskata shi, suka yarda da lahira, kuma suka yi aikin da ya umarce su. To kyautar Allah subhanahu wa ta'ala ta ƙunshi dukkanin irin kyau, kowane irin abu, kamar yadda na faɗa a baya, kowane irin abu mutum ya gani Allah subhanahu wa ta'ala shi yake ba da shi. Mafi girman kyautar da Allah subhanahu wa ta'ala ke ba wa bawa a duniya shine number 1, imani. Ita ce mafi girman kyauta. Sai shiriya. In aka ba mutum imani zai sami shiryar Allah subhanahu wa ta'ala. In aka ba shi imani za a ba shi shiriya. Farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke kyautarsa mafi girma a duniya ita ce imani. Sannan bayan wannan, daga cikin bayarwa, daga cikin kyautar da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi, yana ba da lada na aiki ɗan ƙanƙani sai ya ba da lada mai yawa a kansa. Kamar misali a cikin shari'armu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ja'a, a cikin Alƙur'ani akwai, sana akwai a cikin magana Annabi alaihi salatu wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Sana Annabi mai alaihi salatu wasallam lam yake cewa idza ahsana ahadukum islamahu fa kullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu ashru amsalha. To wannan shine baiwa, alkhairi, kyauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga irin yanda yake kyauta kenan. Ka yi aiki ɗan kaɗan, ka yi aiki guda ɗaya, a baka lada 10, depending da niyya, a baka lada mai ila sab'i mi'atin dhi'fin, a ninka shi 700. Depending da niyya, ila adha'afin kasiran, ya tafi zuwa ninki mai yawa. Wannan haka mahaliccin mu yake. To saboda haka wannan shine ma'anar wannan suna. To idan mutum ya san sunan Allah, wannan sunaye a jere, ya san cewar Allah shine ma'uti mai bayarwa, shi yake da irin wannan, shi kaɗai zai iya maka irin wannan abu da aka jero. To ashe kuwa ai sanin sunayen Allah subhanahu ta'ala shine mutum yanda zai san cewar ya mahaliccinsa yake. Da zarar mutum ya san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa, kwanciyar hankali ya wannan subhanallah ya gama da maganan tashin hankali, kwanciyar hankali ya zo masa. Babu maganar wayo a tare da shi, shi ɗan gata ne, gatan gaske, gatan gaske, sai dai idan bai yarda ba. To mu tafi ga rukuni na uku. Rukuni na uku shine imani da siffar da take da alaƙa da wannan suna da kuma tasirantuwarta a ban ƙasa. Sunan Allah subhanahu wa ta'ala al-mu'ti siffarsa ce, wato sunansa ne kuma siffa ce tasa. Kamar yadda na faɗa a baya, kowane sunayen Allah a haɗe yake da siffarsa. Da haka wajibi a sai mutum yi wannan imanin. In bai yi ba, imanin shi bai yi ba.
Sunan Allah Al-Mu'ti mai bayarwa, haka ma siffarsa ce sifa ta bayarwa, sifa ce fi'iliya, aikinsa ne wato ya ba wa bayi waɗannan abubuwan da na faɗa. Shi shi kaɗai yake bayarwa. La mani'a lima ata wa la mu'tiya lima mana. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. To idan maganan tasirantuwar sunan Allah ne subhanahu wata'ala a ban ƙasa, al-mu'ti, subhanallah, duk inda ido ya buɗe zai ga tasirantuwar wannan suna da sifar Allah subhanahu wata'ala, ma'ana aikin Allah na bayarwa. Mutum ya fara ƙirge har yawun bakinsa ya ƙare, har rayuwarsa ta ƙare, ba zai gama ƙididdiga abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa ɗan adam ba. Ko ina ya waiga kyauta ce ta Allah subhanahu wata'ala ga ɗan adam. Ko ya rufe idonsa ma yana cikin kallo da jin kyaututtukan Allah subhanahu wata'ala ga ɗan adam. To mun san cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mana magana a cikin suratul A'raf a cikin Qur'ani mai girma akan cewa yake ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, walillahi al-asma'ul husna walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana faɗa mana cewa kuma Allah yana da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, da haka ku roƙe shi da su. Roƙo na yi bayani kamar yadda Ibn Qayyim Allah ya masa rahama yake magana, wato ya kasu kashi biyu. Akwai yana nufin addu'a wacce ta ƙunshi ibada. Akwai ibada mai zaman kanta da mutum zai yi da kowane sunan Allah subhanahu wata'ala. Akwai kuma ibada ta roƙo, ma'ana mutum ya tawassuli da wannan suna ya roƙi iya abin da yake so, ba yi masa limit ba, iya abin da yake so a wurin mahaliccinsa ya tawassuli da wannan suna. Ya yi imani da cewar wannan suna na Allah ne, sannan ya san ma'anar shi, to don haka kowace buƙatar shiga sunayen Allah nan birjik, ya ɗauki wanda ya dace da buƙatar shi, ya tawassuli da shi, ya wa Allah kirari da shi, ya roƙa, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa masa. Umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Saboda haka ibadar da mutum zai yi da wannan suna na Allah al-Mu'ti, ibada ta farko, ibada mai zaman kanta, shine mutum zai so Allah subhanahu wata'ala. Tunda duk inda ɗan adam ya ji mai bayarwa, har dabba ma, duk inda dabba ta san wancan yana bata, ko ɗan adam ya sani, ko aljani, wani abin halitta dai a ɗabi'a shi yana son wanda zai bashi. To wannan ba abin halitta ba ne irinka, a'a, wanda ya halittar ne, wanda yake da komai a hannunsa. A ce mahaliccinka, wanda ya halicce ka, wanda yake son ka fiye da kowa, a ce shi ne kuma almu'uti, shi ne mai bayarwa. Wani farin ciki ne ba zai rufe mutum ba? Wani irin farin ciki mutum zai yi da irin wannan idan ya san wannan? Idan ka je wurin ɗan uwanka, hatta mahaifi, idan yau ka roƙe shi, gobe ka roƙe shi, jibi za ku ɓata. Amma Allah subhanahu wata'ala abinsa yana nan baya ƙarewa, kamar yadda a shirin da ya gabata ake magana al-ghani. Ai kun ji wannan bayani. To saboda haka bayan ya kasance al-ghani, mawadaci, to kuma shine al-mu'ti, mai bayarwa. Me yafi wannan alkhairi, me yafi wannan farin ciki mutum ya san wannan, ya yadda da wannan? Shine ƙarshen ni'ima a cikin duniya. Kawai mutum yana yawo ne, yana da jarin da, yana da kadarar da babu abin da ba zai samu ta hanyar ta ba. Saboda haka mutum ya so Allah subhanahu wata'ala saboda ya cancanta a so shi, so ƙololuwar so na ƙarshe intaha. Duk wanda mutum zai so shi ƙarƙashin san Allah ne subhanahu wata'ala. Muna san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda me?
Saboda Allah. Muna son sahabban Annabi alaihi salatu wasalam saboda san da suke wa Annabi alaihi salatu wasalam da san da suka yi wa Allah. Don haka muna son su saboda Allah, saboda san da suke wa Annabi mu alaihi salatu wasalam, kuma suka bi shi sawu da kafa. Haka duk wani mutum salihi zaka so shi ne dan ya so Allah, dan ya so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, ba ruwanka da kowa, bai isa ba, ba ma zai shiga zuciyar ba ma. Saboda soyayya ibada ce mai zaman kanta a cikin ayyukan da imani yake wajabtawa mutum yayi. Da haka ibada da mutum zai ta farko san Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya yaba Allah, ya yaba Allah akan shi ne mai bayarwa, ya gode masa akan abin da yake bayarwa, fanni fanni, kashi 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 kashi. Mutum ya zauna ya lissafi ya tunani. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Duk yanda ka kai da ƙididdiga ba za ka iya ƙididdige ni'imomin Allah subhanahu ta'ala a karan kanka ba. Ina. To saboda haka mutum ya gode wa Allah akan ni'ima ta addini da Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri, ya taimake mu muka zo a cikin musulmai. Mutum ya yi wa Allah godiya akan wannan. Sannan mutum ya yi wa Allah godiya akan ni'imomin da yake kwankwada a cikin duniya na Allah subhanahu wataala. To ita godiya ‘yan uwa, abin da za mu fahimta ba fa kawai mutum ya ce alhamdulillah ba ne, Allah na gode maka, yi walwala, ya dariya, ya ce ai Allah ya bani kaza, ya bani kaza. A'a, godiya ba ta cika sai an furta ta kuma an yi aiki na godiya. Misali, Allah subhanahu wataala ya ba mutum ni'ima, bayan ya gode da harshe, to sai kuma ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala saboda ya gode masa akan wannan ni'ima, kuma kada ya kuskura ya ɗauki wannan ni'imar ya kai ta wurin da Allah subhanahu wata'ala baya so. Ma'ana kada ya amfani da wannan ni'imar ya saba Allah subhanahu wata'ala da ita. Don haka wajibinsa duk mutumin da zai gode wa Allah da gaske zai yi ƙoƙarin bin umarnin Allah da gujewa dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Idan kuma ya faɗa cikin laifi a matsayinsa na ɗan adam, maza maza ya dawo ya tubar wa Allah, to wannan ma ibada ce. Kamar misali, kullum ina ba da misali akan iyayen da Allah subhanahu wata'ala ya kawo bikin 'ya'yansu. Wannan zan kawo misali da shi. Akwai wata baiwar Allah da na gani ba a fi satuttuka ba ta yi bikin 'ya, subhanallah, ta yi abin da ta ga dama, sai kuma ta sa a status ɗinta tana gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ce lallai abubuwa da dama suna nuna alamun yawancinmu ba su da lafiyar ƙwaƙwalwa. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ya kawo mutum, ya kawo ‘yarta miji, ya yi sare mata abin da za ta yi hidima na aure a cikin walwala, a cikin komai. Sun haɗa ma'ana, sun haɗa wani connection na saɓan Allah. An gayyato fasikai, kowa ya gwada nau'in fasikancinsa a wurin, an yi abin da Allah baya so. A dalilin ne Allah ya ba da ni'ima, kuma a dalilin wai za a ƙulla wata ibada wadda musulunci yake so, saboda kariya ce a cikin a ɓangaren musulunci. Tunda aure kariya ce, idan ma'aurata suka yi aure na ma'ana mai kyau, to insha Allah waɗannan Allah zai kare su daga faɗawa zina. Kuma waɗanda za su haifa za su tsaya su tarbiyyar su, shikenan al'umma ta sami ci gaba. Haka ne ma'ana aure. An tsira da su, su sun tsira. Ba za su je su yi fasikanci da wani ba, kuma ba za yi fasikanci da su ba, saboda me? Sun kammale sun yi aure. Sannan waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a ƙarƙashin su kuma za su kula da su, su ma su taso su a kyakkyawar rayuwa, su bi Allah. Khalas. To shine fa wurin ƙulla wannan abin ne ake haɗuwa a yi wa Allah abin da baya so, a ƙulla nau'ikan fasikanci daban-daban. Bayan ta gama waɗannan abubuwa sai kuma ta dinga sa godiya, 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 godiya. Wannan yana tabbatar da cewar ba a hayyacin mu muke ba.
To ba haka ake godiyar Allah ba. Abin da ake godiyar Allah, bayan ka gode da baki, sai kuma ka bi mataki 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 wanda ba za ka fada cikin fushin Allah ba. Akan dukkanin wannan abin da aka hore maka, ai kai sari maka, kai kaffa kaffa baka saba wa Allah ba, har ya zama cewar an ƙare abin, an kammala shi. Da haka kada mutane su tunanin cewar wai kawai dan sun gode wa Allah, sun ce alhamdulillah da baki, wai shikenan sun gama godiya. Ba su ba. Godiya ba ta cika sai da faɗi, sannan kuma da aiki. To bayan wannan ibadar da mutum zai yi da wannan suna na Allah, suna al-husna al-mu'ti, shine mutum zai yi kyauta, zai riƙa kyauta da abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wato mutum zai buɗe hannunsa ya yi kyauta akan a ma'ana ta inda kyautar ta dace. Kamar ya kenan, mutum yana da makusanta fakirai, kada ya damƙe hannunsa, ya buɗe hannunsa kamar yadda shi ma Allah ne ya bashi. Allahu huwal mu'ti. Ya buɗe hannunsa ya kyautata musu iya bakin yadda zai iya. Bayan ‘yan uwa na jini, akwai fakirai a gefensa, ya taimaka musu. Saboda kuɗi da mutum yake gani a hannunsa, kuɗi na Allah ne, wallahi nasa ne. Daka duk lokacin da ya so yake karɓa. Daka idan ya karɓi, mutum ya koma gare shi, da kansa yake rabawa, da kansa ya raba gadon, ya ce wancan a bashi kaza, wancan a bashi kaza, wancan a bata kaza, da kansa ya raba saboda nasa ne. To yana daga cikin ibadar da mutum zai yi da wannan sunan, inda ya imani da shi, shine ya buɗe hannunsa, kada ya damƙe hannunsa idan har Allah subhanahu ta'ala ya wadata shi. Ya buɗe ga bayin Allah waɗanda kuma suka dace. Kada ya ɗauki kyauta ya kai wa wurin da bai dace ba. Kada ya almubazzaranci da kuɗin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi a wurin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. A'a, ya nemi yarda Allah wajen yin kyauta mai kyau da dukiyar da aka bashi. Bayan wannan, yana daga cikin ibadar da mutum zai yi da wannan suna shine kada ya kuskura ya gori. Ya ba da kyauta ya zo ya gori. Ba ni ne maka kaza ba, ba ni ne maka kaza ba, da baka da shi, wane ne, wane ne, wane ne. To mutumin da ya imani da wannan sunan ba zai yi ba, ba zai gori ba. Ko da ka yi alkhairi an maido maka da shari itsit, saboda asalin abin daga wurin wake, daga wurin Allah yake, al-mu'ti mai bayarwa. Daka me naka na cewar na baka, na baka, na baka? Daka Allah a cikin abubuwan da baya so, intaha baya so a cikin abu laifukan da baya so, laifin gori. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu cikin suratul Baqara, yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Baya son gori, ya hana mu. To saboda haka a cikin ibadar da za mu yi da wannan suna shine kada mu yi gori duk irin abin da muka yi wa mutum, kuma duk irin abin da ya maido mana da shi na sharri. Dama ba mu muka bashi ba, mu ne sila, kuma yanda muka bashi in dai dan Allah ne, ladan mu yana nan wurin Allah, amma asali Allah shine mu'uti. Da haka kada mutum ya kuskure ya wani gori. Shi kawai bawa an wakilta shi ne ya ba da wannan abun, amma al'asal Allah subhanahu ta'ala shi yake bayarwa. To sai kuma du'a ta mas'ala, wato mutum ya roƙi Allah da wannan suna, ya roƙi Allah da wannan suna saboda Allah ya biya mishi buƙatar sai tawassuli da wannan suna. Dama ba a tawassuli da kowa sai da me? Sai da sunayen Allah da sifofinsa ko kuma ayyukan mutum na ƙwarai. Za mu zo kan wannan bayani. Da haka daga cikin addu'a da mutum zai yi, ibadar da zai yi ta addu'a shine ya roƙi Allah subhanahu ta'ala shi shi kaɗai, sannan ya liƙe ya ta'allaƙu ga Allah subhanahu wa ta'ala wajen neman duk abin da yake so na amfani da abin da zai kyautata rayuwar shi.
Yanzu alhamdulillah, bawa ya san mahaliccinsa shine ma'uti. Me ya rage masa? Duk abin da yake so a bashi. Allahumma ya mu'ti, kai wa Allah kirari, kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka kira Allah da sunansa, kai tawassuli da imanin da kai da cewar shine al-mu'ti, ka yadda yadda ta gaskiya, i'tiqadan, zuciyarka ta kudirce da hakan, shine al-mu'ti, shi shi kadai, ka roƙe shi ka gani. Allahumma ya mu'ti, duk abin da ya rikice, abubuwa ya sarƙe, babu kaza, babu kaza, babu kaza, nan da nan daga hannu, ita wasili da wannan sunan da imani da kai da shi, maza maza ka roƙi Allah, za a yi mamaki. Wannan abun muka rasa muka shiga cikin wannan bulayin. Waɗannan abubuwan muka rasa muke katantanwa, mu ba mu kife ba, mu kuma ba mu tsaya ba. Abubuwa duka sun lalace, sun hargitse, saboda ma dama in dai har ɗan adam bai da alaƙa da mahaliccinsa, to wallahi al'azimu ba zai iya rayuwa ba. Misalin da za mu fahimta shine, kun ga dai kifi ba zai taɓa iya rayuwa ba in ba a cikin ruwa ba. To haka mutum idan har bai yi imani da mahaliccinsa ba, bai da alaƙa da mahaliccinsa, ba zai taɓa iya rayuwar duniya ba. Mu ɗauko kifi daga ruwa, mu ajiye shi a dandariyar ƙasa, mu tsaya mu ga yadda zai. Kun ga wannan wutsul-wutsul da mawuyacin halin da zai shiga kafin ransa ya fito, wallahi shine kwatankwacin irin rayuwar da mutum zai yi idan ya zauna ba imani, ya zauna bai da alaƙa da Ubangiji. Ai da haka ake cikin fitina. Wani lokaci idan ka ga wasu mutanen, wallahi tsoro zai kama mutum, sai dai sun sai kama mutum. Ansa ita ce ɗaya, ka san mutum cewar bai da alaƙa da mahaliccin shi. Abinda zaka gwada, bismillah, kai mu'amala da shi a wannan halin da yake ciki, kana buƙatar, kana ƙoƙarin ka taimake shi, wallahi za ka yi mamakin irin laifukan da zai shirya maka, saboda bai san mahaliccin shi ba. Kuma a lokacin da yake wannan mawuyacin halin, da za ka tuntuɓe shi game da mahaliccin shi, da ka ji magana daban-daban ta zargi, zargin mahaliccin shi yake, saboda bai san shi ba, saboda bai san shi ba. In mutum ya san mahaliccinsa, wallahi al'azim ba zai taɓa zargin shi ba. A kullum yana cikin godiya. Don me Annabi alaihi salatu wasalam ya koya mana a cikin yanda Annabi alaihi salatu yake rayuwa shine, idan farin ciki ya zo, alhamdulillah. Idan akasin shi ya zo, alhamdulillahi ala kulli hal. Menene hikimar cewar idan mutum ya shiga cikin yanda baya so yake cewa alhamdulillahi ala kulli hal, godiya ta tabbata ga Allah a kowane yanayi? Saboda me? Idan kamar yanzu misali mutum yana koken cewar ba shi da wani abu guda ɗaya, ko ba shi da wani abu guda biyu, ko ba shi da wani abu guda 10, ya ƙirga sauran menene kuma yake da su. In zai ƙirga fadala Allah da kyautarsa a kansa, ba zai iya ƙirge ta ba, amma zai iya ƙirga abin da ya rasa. To don haka waɗancan abubuwan da aka bashi, waɗancan abubuwan da aka bashi shine dalilin da zai ce alhamdulillahi ala kulli halin, ko da a ce yana cikin buƙatuwa da wani abu. In mutum ya san Allah, Allah ba abin zargi ba ne, Allah abin godiya ne, Allah abin yabawa ne, Allah abin a girmama shi ne a so shi. Me kai, me naka, abin da kake ciki, me kai aka baka shi, me kai aka baka shi? Akasarin bayi ba sa gode wa Allah sai sun shiga, sai an ɗauri, sai sun shiga cikin fitina. A lokacin nan zaka ga cewa idan aka ɗan sake su, aka ce ya sace, to mun gode wa dai Allah at last. Amma Allah ko da yaushe abin godiya ne, wallahi a ko da yaushe karamcinsa ne a baibaye da mu, sai dai kawai bayi ba sa dubawa. Saboda haka a roƙe shi, a roƙe shi, a roƙe shi. Sannan bayan wannan, daga cikin ibadar da mutum zai ta addu'a ta roƙon Allah shine yi ta kwaɗayi, yi ta kwaɗayi na roƙon Allah akan cewar ya ba shi kyauta wacce take babba, wadda ba ta ƙarewa. Wace kyauta ce? Ya ba shi aljanna. Da ni'imar kuma da tafi aljanna shine ya rabauta da ganin mahaliccinsa. Wannan shine da'iman. Sautari mutane Suna samun opportunity, kamar misali mutum ya je gura mutum Allah subhanahu ta'ala ya riskar da shi lokutan amsa addu'a, manya-manyan lokuta a addininmu, kamar misali lokacin Ramadan, irin lokacin azumi, lokacin ashirul awakhir, kamar misali goman ƙarshe, lokacin Arfa idan mutane suka je aikin hajji, lokacin tawafi, kowane irin lokuta dai da waɗanda Annabi alaihi salatu wasallam ya mana albishir addu'a a cikin su ba a mai da ita. To lokutan da mutane suka riski waɗannan, suka samu wannan damar, sai kaga cewa sun shagaltu da neman duniya, ba sa manta, sun manta wannan, ba sa neman mafi girman kyauta. Sai kaga mutum yana ta roƙon wani abubuwa nonsense, abinda daga ƙarshe ma yanzu aka su zame mishi mushkila. Amma farkon abu, duk lokacin da mutum zai addu'a, a kowace dama mutum ya samu zai fara addu'a, kada ya manta bayan ya nemi shirya ta Allah subhanahu ta'ala, ya nemi aljanna, ya dinga tuno aljanna, ya dinga jiyo ƙanshin aljanna, ya dinga haskowa, ya zama yana da wani glasses a zuciyarsa da idansa, anytime kawai aljanna yake hangowa, shi shi kadai, ba tare da ya yi surutu ba, ba tare da ya furta komai ba. Da zarar duniya ta yi zafi, aljanna, mutum yana hango aljanna, sannan kuma ya hango can ɓangaren, Allah ya tsare mu da ita, wuta. Duk lokacin da abu ya mutsike, ya cuɗe a rayuwar duniya, sai ka hango can, compare it, sai kai comparing cewar to da wannan wuyar da waccan wuyar, wace ce sama? Idan wani abu ka rasa, da wannan yanayin da wancan kuma abin da Allah ya tanada na alkhairi, menene sama? Sai hankali ya kwanta. Shine addu'a da Annabi alaihi salatu wasallam yake yi: wa min al-yaqini ma tahawwuni bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allah ka ba mu imani, amin. To ƴan uwa, a taƙaice kenan ma'anar sunan Allah al-Mu'ti. Allah ka ba mu, Allah ka ƙara mana, Allah ka ƙara mana, Allah ka ba mu intaha alkhairi, shine yardarka da aljanna ya rabbal alamin, amin. To wannan sunan Allah na al-Mu'ti, mai bayarwa, akwai sunayen Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke kusa da shi da ma'ana, kusan ma'anarsu duka ɗaya ne, ƙa'idar ma gaba ɗaya ta imani da suke ɗaya ne duka, kamar sunan Allah Al-Wahhab, Al-Mannan, Al-Jawad, subhanahu wata'ala, duka sunayensa ne. Sunan Allah Al-Wahhab ma'anar shi shine mai bayarwa. Kamar yadda zan biyo, abinda nake nufi cewar yadda na karanto ƙa'idar al-mu'ti da sauran sunayen Allah, ma'ana sai ka ba arkan ɗin: imani da sunan, imani da ma'anar, imani da siffar take da alaƙa da shi, wa atharuha fil kaun, haka. To wannan saboda waɗannan sunaye suna kusa da ma'ana, don haka zan faɗe su, zan yi ɗan bayani kaɗan a kansu, kusan ma'anarsu ɗaya da wancan sunan Allah al-Mu'ti. Al-Wahhab ya zo a cikin Alƙur'ani a cikin sautin Sad aya ta 9, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya zo a wurare daban-daban, zan kawo na sautin Sad ɗin dai. Allah ke cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizul wahhab. Al-Wahhab sunan Allah ne. Ya tabbata cikin Alƙur'ani mai tsarki. Allah shi ya ambaci kansa da wannan suna. Saboda haka ma'anarsa shine mai bayar, mai baiwa. Kun san bayan ya kasance mai bayarwa, to shine mai baiwa. Kun san akwai slight different, amma kusa ne ma'anar. Kyauta daban, baiwa daban. Kyauta bayan an ba da kyauta, bayan baiwa ita ce bayan an ba da kyauta za a iya kuma ƙara mutum wata baiwa additional. To Allah subhanahu wa ta'ala shine Al-Wahhab, ma'ana wanda yake ba da kyauta, wato haka ya ba da baiwarsa, subhanallahi, ba tare da neman ramuwa ba. Wato Allah subhanahu wa ta'ala misali Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutum, ya kyautata surarsa, ya ba shi lafiya, duk yana daga cikin kyaututtukansa. Ya nufe shi ya hau kan hanyar neman ilimi, sannan sai kuma ya zo yi masa baiwa da ilimi mai zurfi, ilimi mai amfani. Wannan huwal wahhab, haka Allah subhanahu wata'ala yake. Wato ya ba da kyautarsa ba tare da yana neman a saka masa ba, a'a, haka kawai zai saki alkhairinsa. Huwal wahhab shine baiwar shi. Amma ku shi ku abin halitta, kamar yadda muke, mu kawai abin da aka ba mu iko shine mu iya kyautar kuɗi ko mu iya wata kyauta, shi ma sai ta Allah subhanahu ta'ala ya rubuto wa bawa za a bashi wannan. Mu yadda muke abin halitta muna iya yi irin kyauta ne lokaci zuwa lokaci, wani lokaci idan muka iya, wani lokaci ba za mu iya ba, ko kyautar kuɗi ko kyautar wani abu. Amma Allah subhanahu ta'ala shi kuma abin da yake mallaka shi ne zai wa mutum baiwa, wato zai wa mutum baiwa ya ba wa marar lafiya lafiya. Amma abin halitta ba zai iya ba da lafiya ba. Baiwarsa da kyautarsa ta musamman ce, shi yake ba wa marar lafiya lafiya. In Allah subhanahu ta'ala ya cire ɗaukinsa, duk duniyar da aka je ana neman magani, wallahi mutum ba zai warke ba. Sannan Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ya isa yi wa mutum baiwa idan baya haihuwa ya haihu. Idan ma yana haihuwar, Allah subhanahu ta'ala shi ya isa ya ƙaddara wanda aka yi shi bakari baya haihuwa, idan Allah ya so sai masa baiwa ya haihu. Wannan muna da shi a cikin Alƙur'ani ma abin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana. Mata Annabi Zakariya ba ta haihuwa, har ta kai matsayin girma na tsufa, shi ma haka. Amma da Allah subhanahu ta'ala ya so baiwarsa, sai musu baiwar ɗa. Ready made, annabi, ya zo da sunansa da baiwarsa da komai. Mata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, haka ita mata manyanta kuma ba ta haihuwa tun daga ƙuruciya har ta manyanta, shi ma ya manyanta. Allah subhanahu ta'ala da ya tashi baiwarsa sai musu baiwar ɗa Annabi Ishaq, duba yi masa annabi kakan annabawa. To haka Allah subhanahu ta'ala yake baiwarsa. Na Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai yake da iko da mulkin ya shiryar da ɓatacce, amma ɗan adam ba shi da wannan, abin halitta ba shi da wannan iko. Haka shi kaɗai yake iya ɗaukewa wanda aka jarraba, wanda ya jarraba da wani bala'i, shi kaɗai yake iya ɗauke masa, amma ‘'yan uwansa abin halitta ba za su iya ɗauke masa ba, sai dai su koma ga addu'a ga mahaliccin dai, shi kaɗai yake yi. To Allah subhanahu wata'ala shi yake mulkin dukkanin wani abu wanda ya zama na ciwon wanda zai baiwa da shi, shi kuma yake yin kyauta da duk wani abu da yake kyauta da shi. Da haka sunansa Al-Wahhab mai baiwa yana kusa, ma'anar shi tana kusa da sunansa Al-Mu'ti. Haka sunansa Al-Mannan suna ne na Allah subhanahu wata'ala, bai zuwa cikin Alƙur'ani ba, amma ya zo a cikin maganar Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin da Tirmidhi da Abu Dawud suka fitar da shi, Albani ya sahaha shi. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin hadisin Anas bin Malik, Allah ya yarda da shi da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, yana zaune ya ga wani sahabinsa yayi sallah, da yayi sallah sai yake addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-mannan. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam yana jinsa ya faɗi wannan, take sai ya tabbatar da cewar wannan abu da ya ambata suna Almannan sunan Allah ne subhanahu wata'ala, suna kuma mafi girma al'azam. To da haka sunan Allah Almannan sunansa ne wanda ya tabbata a sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala shine Almannan, ma'anar Almannan shi ma mai bayarwa.
Mai bayarwa kenan, shine Almannan. Shine yake kyauta ga bayinsa da kyautatawa da ni'imtawa da arzurtawa. Subhanallah, na nau'ikan kyauta daban-daban. Da haka da sunan Allah Al-Wahhab, mai bayarwa, sifa ce ta Allah fi'iliya, sifar Allah ce, ma'ana sifa ce ta aikin Allah. Daga cikin ayyukan Allah baiwa. Daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi baiwa. Daga cikin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi bayarwa. To don haka waɗannan suna suna kusa da ma'anar sunan Allah Al-Mu'ti. Haka yadda mutum ya bi ƙa'idar suna ibada da sunayen na mu'amala da na imani da su da ma'anarsu, haka shi ma zai yi a waɗannan sunaye. Sannan sai sunan Allah subhanahu wa ta'ala Aljawad. Aljawad ma ma'anar shi mai kyauta. Kun ga da Al-Mu'ti da Al-Wahhab da Al-Mannan da Aljawad duka suna kusa da ma'ana mai kyauta. Wannan suna shi ma bai zuwa cikin Alƙur'ani ba, ya zo a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Annabi alaihi salatu wasallam shi ya ambaci mahaliccinsa da wannan suna. A cikin hadisin Ibn Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala jawad, lalle Allah maɗaukaki mai kyauta ne, yuhibbul jud, kuma yana son kyauta, wa yuhibbu ma'alil akhlaq, yana son ɗabi'u masu kyau, ɗabi'un girma, ɗabi'un kamala, haka yake so, baya son ɗabi'un ƙasƙanci marasa kyau. Wannan hadisin Albani ya saka shi cikin silsila da kuma jami'u silsilatu sahiha da kuma sahihu jami'a. To saboda haka sunan Allah Aljawad sunansa ne kuma sifarsa ce, sifarsa ce zatiya, wato haka Allah subhanahu wa ta'ala yake mai kyauta. Duba, haka Allah subhanahu wa ta'ala yake mai kyauta, sifa ce zatiya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Haka yake, ba zai kuma gushe ba daga haka, haka yake. To don haka subhanallah, ni'imar da take cikin sanin sunayen Allah da sifofinsa ni'ima ce wacce ta isa ta kai ta kawo, saboda ni'ima ce ta imani. Mutum idan ya same ta yana cikin aljanna tun daga duniya. Mu dawo ga kan tambayoyinmu na asali wanda a kansu ne aka ɗora wannan shiri, saboda mu san Allah sani na yaƙini, wanda idan muka mutu ana binne mamaci, abinda Annabi mu alaihi salatu wasallam yake ya ce zai faru shine ana binne mamaci, farkon abin da za a fara za a yi masa interview shine akan abin da ya zo ya gabatar Allah a duniya. Da haka za a ce man rabbuk, waye ubangijinka? Wallahi ko mutum ya sauke littattafai 100 amma ba shi da yaƙini, bai san yadda abin yake ba, barakatai yake tafiya, bai nutsu ba, ya san menene ma ma'anar imanin, bai bi ƙa'idar imanin ba, ya same shi, wallahi ba zai iya faɗa ba. Mutumin da ya tabbatu akan imani, shi Allah yake tabbatarwa iya wannan amsar. Allah yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mutanen da suka yi imani, waɗanda suka yi imani, Allah na tabbatar da su a duniya, ya tabbatar da su a lahira. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin, Allah kuma ya batar da azzalimai. Da haka wajibi mutum sai ya sami imani, sai ya san ma'anar imani, ya kasance yana da imani, ya yi aikin imani. Idan da gaske yake, Allah zai sabbata shi a cikin duniya, tabbatar da shi.
Idan ya mutu aka zo aka ce man rabbuk, to yana da yaƙini nan da nan zai iya faɗa, Allah zai tabbatar da shi. To ta ina za mu samu yaƙini? Ta ina za mu samu yaƙini? Wasu daga cikin mu abu ya same su su zargi mahaliccinsu, ba su san yadda mahaliccinsu yake ba. Mutum ya rayu akan cewar subhanallahi, Allah ya fifita kafirai a kansa. Mutane da yawa yanzu suna faɗa haka, su ce an ce laifi muke yi, to su ƙasashen kafirai ba su fi mu laifi ba, su gashi nan an ba su kaza da kaza. Ka san me ma'anar? Ka san Allah mana, ka san ya yake, sai ka san kuma yanayin yanda yake tafi da abubuwan shi. Ba abin da ya ɓoye mana. To saboda haka wannan ita ce tambayar da za ta kai mu ga haƙiƙanin mu sami yaƙini, har idan dai mutum da gaske yake yi, da izinin Ubangiji ya tsira a duniya ya tsira da lahira. Yanzu kamar idan muka tafi ga tambayar mu, man huwa Allah, wane ne Allah? Alhamdulillah, a waɗannan sunaye na Allah subhanahu wataala da muka sani, mun san cewar za mu ba da amsa da cewar Allah shine mahalicci, ma'ana shine al-khaliq wanda ya ƙage halitta, shine al-khallaq wanda yake yin halitta continuously, shine ar-rahman wanda yake wa bayinsa rahma, yake jin kan bayinsa kafatan ɗinsu. Duk wanda ya kawo duniya, Allah subhanahu wata'ala zai ji kansa jin kai na gaske. Muna ciki kuma wannan jin kan. Shine ar-rahim wanda zai ji kan bayinsa waɗanda suka yi imani da shi a lahira. Shine al-karim, shine ar-raziq, shine mai arzurta bayinsa da duk wani abin da suke so, duk wani abin da zai suke buƙata. Shine ar-razzaq, shine mai arziki bayan arziki, bayan yayi ya kuma karawa, mai yawan yin arziki. Shine al-karim, mai karamci. Kun ji ma'anar dai karamcin Allah. Shine al-akram, shine mafi karamci. Subhana rabbi. Shine al-ghani, mawadaci. Sannan shine al-mu'ti, mai bayarwa. Shine al-wahhab, mai baiwa. Shine al-mannan, mai bayarwa. Shine al-jawad, mai kyauta. Mutum ya san sunayen Allah, ya san sifofinsa. Subhanallah. Yanzu a cikin sifofin Allah subhanahu wataala za mu ga cewa sunan Allah ar-Rahman sifa ce zatiya, siffar haka Allah yake, jin kansa haka Allah yake, ba zai gushe ba, haka yake, babu maganar canji, haka Allah subhanahu wataala yake. Haka aljawad, kyautarsa haka yake yin ta, ko kai wani iri ne zai maka kyauta. Amma kada mu manta, kyauta a lahira mutum ba zai taɓa samun ta ba sai yana da imani. Amma a duniya ko kai waye zaka samu, tunda haka mahaliccin ka yake. Alkarim haka yake. To subhanallah, idan muka ga wannan to za mu ce to saboda me Allah ya ce, menene ayyukan Allah? Gashi nan na lissafo, shi ya halitta, shi yake arzuta halittar, subhanallah, shi yake karrama su da abubuwa na karamci, shi ne yake wadata su da duk abin da suke so, shi ne yake ba su abin da suke buƙata, shi ne yake musu baiwa, shi ne yake musu kyauta. Subhanallah. To akwai wani wanda yake yin wannan irinsa? A nan za mu sami yaƙinin. Akwai wani mu lissafo, mu karanto, mu dubo, mu lalubo tun daga farkon duniya har zuwa ta. Akwai wani mai sifa ko mai suna irin wannan? Akwai wani mai aiki irin wannan? Sannan kuma bayan wannan tasirin sunayensa da sifofinsa da ayyukansa ga sunan barjak a ban ƙasa. To akwai wanda ya tarayya da shi a irin wannan? To idan ku har babu, to shi ne daga ƙarshe shi ne ya cancanta da bauta shi kaɗai. Tambayan mu ta ƙarshe, don me Allah ya cancanci bauta shi kaɗai? Saboda wannan ayyukan nasa. Akwai wani mai irin su? Akwai wanda zai iya? To idan mutum ya tabbatar da wannan, ya zauna ya nutsu, Wannan abu ne na nutsuwa, amma mutum subhanallah irin idan bai nutsu ba, bai zauna ba, da haka abin da nake ba da shawara, kamata ya waɗanda za su dinga sauraron program ɗin nan ya zama ba wai saurara ɗaya ba, haka mutum ya saurara fisha ya tafi, a'a. Wannan abincin imani ne, ko kuma abin da zai haifar da imanin ne. Tukunna idan imanin ya zo, to abin da zai tabbatar da imanin ne. Idan imanin ya tabbatu, to abin da zai dinga ciyar da imanin ne wannan maganganun da ake game da sunayen Allah da sifofinsa. Ba wata kuma magana a duniya da za ta baka daɗi, saboda idan ka buɗe Alƙur'ani kana karanta, in baka san wanda yake maganar ba, biri boko. Da aka za a samu mutum da ya dama ya haddace Alƙur'ani a cikin awowi zai iya zubo maka Alƙur'ani gaba ɗaya, amma bai san wanda yake maganar ba. To yake magana Allah subhanahu wataala. Sai mutum ya san Allah da sunayensa da sifofinsa. Yanzu komai ta ƙadirancin zuciya, har in dai ta yarda cewar ta miƙa wuya, ma'ana mutum musulmi ne, ya san waɗannan sunaye na Allah kyawawa mafiya kyau, ya san sifofinsa mafiya ɗaukaka da kamala, haba, ai mutum ya gamu da ni'imar zuciya, farin ciki, an gama maganar baƙin ciki in dai wannan fannin ne. Sai dai wani abu da zai bujiro wa rayuwa, yana bujiro mata kuma mutum yana da kayan yaƙi, nan da nan zai koma ga mahaliccinsa ya roƙe shi masa maganin wannan abu. Da haka abin da nake ba da shawara ‘yan uwa, ku yi ta bibiya tun daga na farko, irin ku yi ta bibiya, ku yi ta bibiya, ma'ana mutum ya ta maimaita sauraro, ya ta maimaita sauraro, ya fahimta, ya sani, zai ji canji a cikin zuciyarsa, zai ji canji a rayuwarsa, zai ji canji a al'amuran shi na yau da kullum. Har idan mutum ya san Allah, ya yi imani da shi imani na gaskiya, yana da alaƙa da shi, to babu wani mai arziki a faɗin duniya da lahira kamar sa, sai dai wanda ya samu wannan ni'ima. Duk ruɗewar da mutane suka yi, shi ba zai ruɗe ba. Duk firgicin da mutane suka shiga, shi ba zai shiga wannan firgici ba. Duk wayan da mutane suke yi, shi ba za ka ji bakin shi ba. Yana da wanda zai kai wa koke, ya san kuma koke idan za a kai wa Allah ba mutane ake fitowa a faɗawa ba. Yana da wanda zai kai wa koke. Saboda haka duk irin yadda rayuwa ta matsi, ta rikice, wallahi tasa ba za ta yi haka ba. Mutane za su gan shi kamar misali, za su gan shi akan cewar kamar yanayin mai abin tausayi ne, shi yake ganin su su ne abin tausayi. Da haka babu wani abu da mutum zai dage a kai ya fafutuka ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala kamar ya sami imani. Imani shine kankat ni'ima ta duniya da ta lahira. Mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littattafan Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da kaddara, shi kenan ya zama kadara. Duk inda ka juya shi zai amfani, duk inda ka juya shi zai amfani. Idan ka mutum bai samu wannan ba, ana cikin mushkila babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana, Allah ya tabbatar mana da alkhairansa a dukkanin rayuwarmu. Allah ya ba mu imani tabbatacce, ingantacce na gaskiya, wanda ayyukanmu za su dinga bayyana ta hanyar wannan imanin namu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da munafunci. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Allah ya mana tsari da fitintunu ma zahara minha wa ma batan. Allah ya kare mana shari'ar mu ƙawatacciya daga sharrin maƙiyan Allah, sharrin maƙiyan musulunci, sharrin maƙiyan mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mu ƙanƙame shari'ar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, yi mana gata da ita, ya ba mu ikon mu aiki da ita, mu yi tallanta. Idan kuma mun tallanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a ta karɓu wajen waɗanda suke da rabo. Allah ya sa muna da rabo a duniya da lahira. Allah ya fi mana.
Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.